Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muke ta gani a social media, Sadiya Haruna an kama ta. To, wanda na ga waɗansu suna ta posting, suna cewa ko ba a yi mata adalci ba, ko kuma bai kamata a kama ta ba, a ƙyale ta, a ƙyale ta ta abin da ta yi niyya ko kuma wani abu. To, maganar gaskiya, ni ban taɓa magana akan Sadiya Haruna ba tun da nake. Hasali ma ina ji title ɗinta bai taɓa shiga YouTube ɗina ba. Ba komai ba ne ya jawo haka sai abu ɗaya zuwa biyu. Ni na farko, gaskiyar magana, idan kana sabgarka, idan na ga sabgarka ba ta yi mun ba, na farko ba zan yi following ɗinka ba idan a Instagram ne. In a YouTube ne, ba zan yi subscribing ɗinka ba, saboda me? Sabgarka ba ta yi mun ba, ba zan tsaya ina ta zagin ka ba. Ina ganin kana wani abun wanda ni a fahimta ta wannan abun ba daidai ba ne ba. To maimakon in je in following ɗinka in ta zagin ka, gara in rabu da kai, ban ma san ka ba, ban ma san kana yi ba. Ko ba gaskiya ba? Shine yafi kwanciyar hankali. Idan ba ka son abin da mutum yake yi wanda abin bai kwanta ma a rai ba, to bai kamata a ce kana ta magana a kansa ba. Kana rage masa alhaki ne ko zaginsa kake yi. Sai dai ka yi kira ga shi ya gane abin da kake nufi. Ni dai gaskiyar magana, a ɓangaren kama Sayyida Sadiya Haruna, kamar yadda na ji wasu suna faɗa, Sayyida Sadiya Haruna, maganar da zan yi gaskiya, in dai an kama ta ne da zummar a yi mata nasiha, ba wai da mugunta ba, tunda kowa yana mistake, kuma kowa no, Bature ma ya faɗa, "Nobody above mistake." Bature ma ya faɗi wannan magana, kowa yana yin ba daidai ba, tunda mu ba ma'asumai ba ne. To in dai an kama Sayyida Sadiya Haruna da zumma a yi mata nasihu, a gaya mata abin da ya dace ta yi da wanda bai dace ta yi ba, tunda mu musulmai ne kuma muna wakiltar musulunci, duk abin da musulmi ɗaya yi to ya wakilci duka musulmai ne fa. To saboda haka ya kamata a yi mata nasiha, a gaya mata abubuwan da ya dace ta yi da abubuwan da bai dace ta yi ba. A yi ƙoƙari a tsaya iya nan, kamar yadda na ga wani ɗan uwana ya faɗa, a yi ƙoƙari ta tsaya, a tsaya iya nan. Idan ta kama a hukunta ta, a hukunta ta daidai da abin da ta aikata. Wannan kenan. Sannan ni ma kiran da zan yi ga Sadiya Haruna, gaskiya tun ba yau ba na so na yi magana a kanta, to Allah bai yi nufa zan yi magana a kanta ba. Ni kiran da zan yi da ita gaskiya, kamar yadda take cewa ita masoyiya Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Tana yin posting, tana yin waƙoƙin yabon Annabi wanda ina gani kuma abin yana burge ni. Ina gani sa'i da lokaci, dai dai bana following ɗinta, amma ka san abin social media, dole wata ran zaka gani. Ina gani. To amma wani abu da bata sani ba ko take manta, sai kika je kika ɗauko bidiyon waƙar yabon Annabi, sai kika yi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kika ce ke masoyiya Annabi ne, ko kuma a saman profile ɗinki kika rubuta "Ni masoyin Annabi ne." Wanda ba musulmi ba idan ya shigo cikin page ɗinki, abu na farko da zai fara duba menene a can saman profile, me kika jera, me cewa ce ke, sai kika sa ke masoyiya Annabi ce, ke kaza, ke kaza, ke kaza, ke kaza, kika jejjero I'm artist waye waye waye, kuma kika ce ke masoyiya Annabi ce. To sai mutum kuma sai ya shigo cikin page ɗinki, sai ya ga kina yin wasu abubuwa. Me yake tunani? Kike yin wasu abubuwa a ciki. Mu ba mu ce ba kya son Annabi ba, mun yarda kina son Annabi. To amma me, sai mutum sai ya shiga ciki sai ya ga kina faɗar batsa, ko ya ga kina faɗar wani abu wanda bai dace ba, kuma kin ce ke masoyiya Annabi ce. Kin ga zai yi wa masoya Annabi wata fassara wadda shi abin da ya gani kenan ko? Kuma kin ɓata ragowar masoya Annabi suna. To ni kiran da zan yi gare ki, dan Allah dan Annabi, wa'annan abubuwan ki daina, ko dan wannan, ko dan kar ki ɓata masoya Annabi suna. Saboda idan mutum ya shigo ya ga kin sa ke masoyiyar Annabi ce, kuma sai ya shiga cikin page ɗinki sai ya ga kin yi abu wanda ke kanki kin san ke kike yi da sa ranki, ba wai Annabi ne ya ce ki ba, kuma ba wai masoya Annabi ne suke yi ba. Ke ma kin san bai dace ba, ko ba gaskiya ba? Ba wai mutum wai idan aka abin nan wai ka zo kana goyon bayan kaza, kana goyon bayan sa akan abu saboda kana son sa. A'a, soyayya ita ce ka fito ka gaya masa gaskiya. Faɗar gaskiya shine soyayya. Ba wai saboda mutum wai an yi abin nan kai ta goya mai baya ba, to ba zai gane ya yi kuskure ba in dai za ka ta goya masa ba. To wannan shine irin maganar da zan yi akan Sadiya Haruna. Kuma da ni da ita da mu gaba ɗaya, Allah tabbatar da mu a soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ka shirye mu abubuwan da muke aikata. Mu masu laifi ne ko da yaushe. Mu ba ma'asumai ba ne, masu laifi ne dare da rana. Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka yafe mana zunuban da muke aikatawa albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ganar da mu gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Kuma Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon kauce mata. Wassalam.